Ba azumin Ramadan ne yayi ba, ɗan wahala ne duk wanda ya azumi yau. To Lukuwa, ka sani kai ne ɗan wahala. Musa Lukuwa, kai ne ɗan wahala, ja'iri. Kai ne ja'irin ɗan wahala, ɓatacce, la'anatullahi alaika. Eh, wannan kenan. Saboda me za ka kira bayin Allah da 'yan wahala? Saboda me? Kai ka yi sallanka, ka ce za ka yi sallah a yau. To sarkin da bai hana ka sallah ba, wallahi ka gode ma Allah, wallahi ka gode ma Allah, ka gode ma Allah, ka gode ma sarkin musulmi. Saboda inda wani ne ba wannan ba, wallahi ba wannan maganar ake yi ba. Irin sarkin wanda Allah ta'ala ya azurta mu gare sa, mutum mai tawabu'i, mutum mai kau da kai, jinin Shehu Usmanu bin Fodiye, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, jikansa ne, jininsa ne. To ba za mu yi mamaki ba, ba za mu yi mamaki ba. Wato shi wannan mutumin da kuka gani, duk abin da kuka yana wa sarkin musulmi, duk abin da kuka Lukuwa na wa sarkin musulmi, abin da yasa yake masa hakan shine sabila da ƙiyayyen da yake da Shehu Usmanu, ita ce yake nunawa da jinin Shehu Usman bin Fodiye. Dama ka san su kakanninsu su ne Shehu Usmanu ya yaƙe su da irin al'adojinsu da bori, ‘yan bori da tsaface-tsafacensu, ko? Sai Bawa Jangwarzo da Yunfa, ko waɗannan dama su ne kakanninsa, kakannin su Lukuwa ɗin nan, waɗanda Shehu Usmanu ya yaƙe su, ya koyi gwada musu addini na ƙwarai. To ƙiyayyen Shehu Usmanu bin Fodiyo ita ce take cikin zuciyarsa, ita ce take cikin zuciyarsa, ita yake bayyana wa sarkin musulmi. Wannan shine, kar ka daɗa, kar ka ƙara. Ƙiyayya yake da sarkin musulmi. Kuma ƙiyayyen da yake yi, da ƙiyayyen ta samu asali ne tun da su Shehu Usman bin Fodiyo, tagammadahu Allah bi rahmatihi. Ka diba irin cin mutuncin da Lukuwa bai wa sarki ba. Babu irin zagin da bai masa ba, irin cin mutuncin da bai masa ba. Kuma sarkin ga bai hana ka kai sallah ba, bai hana ka kai sallah ba. Inda wani sarki ne da tuni ba wannan magana ake yi ba, wallahi, wallahi baka isa ba. To ka je kai sallan ka, amma ka rufe bakinka, ba sai ka zage sa ba. Menene zagin sa kuma? Okay, za ka gwada mutane kai ɗan iska ne kenan? Za ka gwada mutane kai ɗan iska ne? Duk abubuwan da ake ba su ishe ka ba? Eh? Zage-zage da ci masa mutunci ba wanda baka yi masa ba. Ya kau da kai daga sauraron ka. Amma kai wannan halaccin da bai maka ba, bai menene ba, bai tasiri a zuciyanka ba, sai ka zo duniya ka nuna ma kai lalle kai ba ƙauye hake, ba gidaje hake, jahili hake. Wannan shine mana. Saboda haka ƴan uwa ku sani, duk abun da duk iskancin da kuka Lukuwa na yi a cikin wannan garin, to ƙiyayya ce ke da Shehu Usman bin Fodiyo. Kuma ƙiyayyen da ke shine saboda Shehu ya yaƙe su, ya yaƙe su. A je a bincika tarihi a gani, a je a bincika tarihi, babu irin gudun da ba su yi ba su Yunfa. Ya kaso Shehu Usman bin Fodiyo yayi saboda menene? Ai shi Yunfa musulmi ne, ba kafiri ba ne ai. Amma menene? Akwai al'adoji da su Bawa, duk da shi Bawa Jangwarzo shi an ce Shehu Usman bai yaƙe sa ba saboda sulhi ya biɗa ai, ya biɗa sulhi. Amma shi Yunfa da gudu ya tsere a yaƙin Tsuntsuwa da aka je. Kuma ba komai ba ne sai kawai kiransu zuwa ga addinin musulunci, su bar waɗannan al'adoji waɗanda suka saɓa ma shari'a. Wannan shine. Saboda haka su waɗannan Gobirawan da kuka ga dama kansu su Gobirawa ne, su waɗannan Gobirawa ne, zuri'ar Fir'auna ne. Wannan kenan. Fajamma'a zuhurai ma isha'aihi yunfahum birima. Fajamma'a zuhurai ma isha'aihi yunfahum birima alal ima'i wa shamsu tatla'u ko tatlu'u. Ta a diba cikin Tazyin Waraqat da su Infaqul Maisur fi Bilad Takrur. A je a duba littafin tarihi a ga irin yadda ta kaya tsakaninsu. Saboda haka ƴan uwa, wannan bagidajen duk abin da kuka ga yana yi a cikin wannan garin shine barin sa ne da aka yi. Inda ba a bar sa ba, wanda yana takama da shi hujjoji, yana tsare jijiyoyi. Wallahi kai ba komai ba ne. Wallahi ba komai ba ne. Saboda haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah.
Mu ji tsoron Allah, mu yi da'a da shugabanni. Yin da'a da shugaba yana daga cikin umarnin Allah subhanahu wataala da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu yana ga muna kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah yana ga dukkanin ku makiyaya kuke, kuma dukkanin ku za a tambaye ku daga kiwon da aka baku. Sarki ne za a tambaye sa, malami ne, magidanci ne, ko shugaba ne, duk za a tambaye sa da mutanen da yake mulkansu, ta ne ya mulke su. Saboda haka ƙa'idar constitution na Najeriya, kana da daman kai addinin da ga dama, ba wanda ya hana ka. Ai muna gani wa tare da su, ga sunan jama'a da yawa, ga kafirai nan waɗanda suka ce ma ba su yarda da Allah ba, kuma ana zaune da su zaman lafiya. Ga waɗanda suka ce ba su yarda da manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, Kala Kato, ana zaune da su zaman lafiya. To ku kun fito kun ce ba ku yarda da bin ɗa'a wa shugaba ba, ko kun ce ba ku yarda ba, ba ku bin sa, kun ce ku babu ruwanku. To ku yi abin da yake gaban naku, ba sai kun zage shi ba. Kai irin mutum mai kawai da kai, irin salihin bawa, adilin shugaba, irin sarkin musulmi, fi sabilillahi, duk kau da kai da yake da ire-iren ku, wannan bai ishe ku ba sai ka fito ka zage ta, ka ce mutuncin sa menene menene, saboda kana mahaukaci. Haka shekarun baya kuka fito kuka ce doki, dokin da kuka ci ba yana ku ci ne, ba doki za ku ci ba, ko menene za ku ci, ku je ku ci, ba ruwan kowa da ku. Amma ku yi abin ku bari kowa ya nasa, kowa ya yi yadda ya fahimci addininsa. Amma kai ka yi fahimtar ka, sa'an nan ka ce wani bayyan fahimtarsa, wannan baka isa ba. Wallahi wannan baka isa ba. Saboda haka shi wannan otullin da kuke gani, otullin nan da kuke gani, duk irin iskancin da yake a wannan gari namu na Sokoto, to wallahi albarkan waɗansu bayan Allah ne yake ci. Wallahi albarkan su ne yake ci. Idan ba haka ba, da tuni an daɗe da kau da kai. Kai a me minti nawa ne? Duk maganar da yake kira wai a zo a yi muƙabala menene menene, ƙarya yake, ba muƙabala da yake yi. Da za ka yi muƙabala kai? Me ka sani da za a yi muƙabala da kai? Tun yaushe ake kiran ka ka zo a zauna a yi muƙabala da kai, ka ƙiya? Tun yaushe? Shekaru nawa? Shekaru nawa ana buƙatar ka a zo a zauna a yi muƙabala da kai, amma ka gudu ka ƙiya. Sai yanzu zaka fito kana kan ba a zo a yi muƙabala menene menene.